A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wata tsaraba zuwa ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya ji wannan abu, kada yadda ya aikata sai ya ba mutane 11 sannan zai aikata. Addu'a ne zaɓaɓɓu na ganin Annabi Muhammadu. Duk wanda aka ba aka tura wannan, in dai ya aikata bai ba mutane 11 ba, to gaskiya ban yafe masa ba, sai ya ba mutane 11 sannan zai aikata. Addu'a ta farko, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ran daren Juma'a, sai ka karanta inna ɗaya na kafa 1000, sai ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad haqqa qadarihi wa miqdarihi azim kafa 1000. To bi iznillahi za ka ga Annabi. Wannan mujarrabi ne sahihun, mun jarraba mun gani wallahi. Sai addu'a ta biyu, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a dare na Lahadi, daren Lahadi, kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a bacci ba, ba a bayyana ba, a rufe ido, sai kai sai hamu ɗakin da ba mai ganin ka sai dai Allah kai kaɗai, sai kai sallar lafila raka'a biyu. Ta farko Fatiha kafa ɗaya, iza ja'a kafa 70. Ta biyu Fatiha kafa ɗaya, sai ƙara yin Fatiha kafa 70. In kai sallama sai ka ɗauki casbi, sai ka rufe idonka, sai kai zaman tahiya, ba a motsi da idanu, ba a motsi da hannaye, sai dai in hannun da zaka ja carbinka. Sai ka kama karanta Salatul Fati, adadinsa ba yawa, kafa 200, amma kuma duk harafi sai ka ɗan tsaya ka ja numfashi, sai kai guda 200. To a rufe irin za ka ga Annabi Muhammadu. Na rantse da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan addu'ar mujarrabi ce, in dai ka yi adadin ta kwana 3 za ka ga Annabi a wannan rufe idon. Babu wata addu'a da za ka yi wacce tafi sauƙi ta ganin Annabi kamar wannan, wallahi tallahi. To sai addu'a ta uku, ga ta nan tana zuwa. In kana so ka ga Annabi Muhammadu, ka yawaita ganinsa a bacci ne ko kuma a bayyane ne, sai kana karanta innahu laqawlu rasulun karim kafa 1000 da daddare da 111. Sannan kuma in gari ya waye da safe an yi sallah asuba, ka karanta kafa 1000. In an yi la'asar ka karanta kafa 1000. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya lizanci wannan aiki, wallahi tallahi zai yawaita ganin Annabi zahiri da baɗini, wallahi tallahi. To sai addu'a ta huɗu, in kana so ka ga Annabi Muhammad a cikin mafarki a ranar da kake so, duk kowace rana kai iko kana so ka ga Annabi, in aka yi sallar asuba sai ka karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadra qatilati adarkini ya Rasulullah kafa 500 bayan kowace sallah. In ka zo kwanciya sai ka yi 500. Wallahi tallahi billahi lazi, duk wannan ya aikin nan na kwana 3 bai ga Annabi ba, ya tsine min albarka. Wannan aikin mujarrabi ne. Sai addu'a ta biyar, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a mafarkinka, ga addu'a mai sauƙi, sai dai in mutum ba zai ba. Sai ka ɗauki tasbi ka yi nafila raka'a biyu. Na farko ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta Salatul Fatihi kafa 101. Na biyu ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta Alam na shara halaka sadarak kafa 101. In kai sallama sai ka karanta, in kai sallama sai ka karanta salatin Annabi kafa 10. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana haka zaka na yawan ganin Annabi Muhammadu. Sai addu'a ta shida, in kana so ka ga Annabi Muhammadu a cikin mafarki cikin gaggawa a rana, ka ga Annabi Muhammadu cikin gaggawa, in ka zo kwanciya sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafa 71, bismillahir rahmanir rahim kafa 71, bayan kai lafila raka'a biyu. Sannan sai ka karanta kuma ya ayyuhal muzambilu qumil layla illa qalila kafa ɗaya tallin tak ya kwanta. To billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake haka ya samu shekara a ba ga Annabi sau da yawa ba, ka gani sau 100, na rantse da billahi lazi la ilaha illa huwa. Sai kuma addu'a ta ganin Annabi ta shida, in kana so ka ga Annabi a cikin mafarki cikin gaggawa ran daren Alhamis, sai kai nafila raka'a 4. Na farko ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta Salatul Fati kafa 50. Na biyu Fatiha kafa ɗaya, Salatul Fati kafa 50, sai kai tahiyya karke sallama. Sai ka ƙara tashi ka karanta Fatiha kafa ɗaya, Salatul Fati kafa 50. Sai ka ƙara tashi ka Fatiha kafa ɗaya, Salatul Fati kafa 50, sai kai tahiyya, sai kai sallama. In ka sallame sai ka karanta Jawharatul Kamal kafa 77.
Wallahi tallahi duk wanda yake wannan zai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma sharaɗinsa kada mutum ya aikata, ban yi wa mutum izini ba sai ya ba wa mutane 11. Duk wanda ya je ya aikata bai ba wa mutane 11 ba, ban yafe masa ba. Wannan addu'a na baku ne, ku je ku yi ta. Duk wanda ya yi wannan addu'o'i a cikin wannan addu'a ya fayar ɗin da na yi bai ji ya ga Annabi ba, ya tsine min albarka, ko shi waye ko waye shi, ya tsine min albarka. Wallahi tallahi wannan addu'a taimaka muku nake yi. Sai addu'a ta shida, sai addu'a ta takwas. In kana son ka ga Annabi zahiri da baɗini, sai ka karanta ya ayyuha inna anzalnahu fi lailatul qadar kafa 1111. Amma za ka yi lafila na farko Fatiha inna anzalnahu, na biyu Fatiha qul huwallahu, in ka sallame sai ka inna anzalnahu kafa 1111. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya aikin nan adadinsa kwana 7 ba ga Annabi ba, to gaskiya zunubi ne maka yawa, zunubin ka ne yawa, babu kokonto. Sai kuma addu'a ta tara, in kana so ka ga Annabi sai ka karanta wannan baiti na cikin diwani: huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran fa bahar suwahu malana fihi masharabu fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha fa mulkul ali min hakaza malakutu fa sirran saramin sirri bi sirri wahdahu fa ma samma innal haqqu was sirri la hutu. Sai ka karanta wannan baiti kafa 33, sai kai salatul fatihi kafa 33. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, wannan addu'ar Shehu Ibrahim Inyas shi ya ba da wannan addu'ar. Wallahi tallahi duk wanda ya yi wannan addu'ar da kwanta bacci bai ga Annabi ba, duk abin da in mallaka Allah karɓe ya bashi, sai dai in zunubi ne da shi. In ka kai ba ga Annabi ba, to zunubi ne da kai, kai istighfari. In dai mutum yana karanta ismi na ganin Annabi bai ga Annabi ba, to zunubi ne mara yawa. To ga ismin nan zan baku, ismin kanka da zunubin. In mutum ya zo kwanciya ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, astaghfirullah alazim min zambin azim fa innahu la yaghfiru dhunuba illa rabbil azim. Yayi wannan kafa 313. Sannan kuma ya karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala dal'atil haqqi bil haqqi man la nuru illa nuruhu wala madada illa madadahu wala wujuda illa wujudahu wa kafa billahi shahida Muhammadar rasulillah salatan tu'arribna biha iyahu. Ya karanta wannan salati kafa 100 sai ya roki Allah. Wallahi duk zunufin da ka tara, in zunufin ka ya kai sama sau 70, ya kai ƙasa sau 70, ya kai gabas sau 70, ya kai yamma sau 70, ya kai kudu sau 70, ya kai arewa sau 70, wallahi tallahi Allah zai ma gafarta maka. Wannan din mujarrabi ne, an jarraba. To sai addu'a kuma ta tara, in kana son ka ga Annabi Muhammadu, mun kusa ma mun bar muku su haka domin mutum ya je ya aikata. In kana son ka ga Annabi Muhammadu sai ka yi nafila da rana, sai ka yi nafila raka'a biyu. Na farko ka karanta Fatiha kafa ɗaya, ka karanta Alam Tara Kaifa kafa 5. Na biyu Fatiha kafa ɗaya, Li'ilafi kafa 5. Sai ka kwanta, sai ka yi addu'a, sai ka shafa, sai ka kwanta. In ka kwanta sai ka yi ta karanta shuhudi li aini za ta ɗayyaba lil asha, shuhudi li aini za ta ɗayyaba lil asha, har bacci ya ɗauke ka. To wannan addu'a ita ce mai sauƙi ta ganin Annabi. Duk wanda yake wannan zai ga Annabi, wallahi tallahi. Sai kuma addu'a ta ismullahi al'azam, wanda yake neman buƙata a wajen Allah. In kana neman kuɗi a wajen Allah, ka nema ka nema ka rasa, sai ka yi sallar lafiya raka'a 1000 a daren Juma'a. Na farko in ka karanta Fatiha, sai ka karanta wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimal kafa ɗaya, sai kai raka'a 1000 kenan. Wallahi tallahi duk wanda yayi wannan juma'a juma'a ba zai taɓa yin talauci ba. In yayi talauci kuma Allah tsine min albarka. Sai kuma addu'a ta gaba ta 10, in kana son ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshenta kafa 1111. In ka zo kwanciya kuma sai ka karanta qul huwallahu ɗinka kafa 66, sai ka kwanta ta ɓangaren ka na dama, ka sa hannunka ta ɓangaren ka da dama kamar yadda ake kwantar da gawa, sai ka karanta salatul fatihi lima ugulika kafa 5, sai ka a rufe ido kar ka buɗe, wallahi tallahi za ka ga Annabi. To za mu dakata haka. Wanda ya ba da wannan addu'a shine Malam Siraja Dogon Jeji. Duk wanda ya ji wannan abu kar ya yadda ya aikata, ban masa izini ba sai ya ba mutane 11. Duk wanda ya aikata kuma bai ba mutane 11 ba, ya cuce ni, kuma Allah zai min sakayya tsakanina da shi. Duk wanda ya je ya ba mutane 11 ya je ya aikata wani addu'a bai ta yi ba, ni kuma ya tsine min albarka, ya tsine min albarka, ya tsine min albarka. Domin duk kowace addu'a nan mujarrabi ce, sahihun.
Ci an riga an gama. Kuma dama shi ganin Annabi shine babban muradi, ba abin da ya kai ganin Annabi. A yau kana cikin baƙin ciki, in ka ga Annabi Allah zai yaye maka baƙin ciki. A yau wani abu kake nema a wajen Allah, da ka ga Annabi Allah zai yaye maka. Kuma dama Annabi yana cewa fa man ra'ani fil manamihi fa sayarani fil qazati. Haƙiƙa mai gani na a mafarki da sannu a sannu zai gani ido da ido. Wani hadisi kuma yake cewa fa man ra'ani fil manamihi faqad zarani fil qazati. Wallahi duk wanda ya gani a mafarki ido da ido ya gani a ji Annabi. Annabi ya ce wallahi tallahi wanda ya gani a mafarki ido da ido ya gani. To ka ganin Annabi shine babban muradi. Mu so Annabi Muhammadu shine tsira. Dama shi ma Shehu yana cewa wa man hibuni wa man hibuni wa man yarani, wanda ya gani ya karɓi abin da yake zare da ni,